Hello everyone, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirinmu na Arewa Gen Z. Shiri wanda yake baku jajirtattun matasa, yake baku dama don yin baje kolin ku. Ke Gen Z ce, kai Gen Z ne, to ga dama ta samu. Wannan fili ne da yake baku dama don jin ra'ayoyinku da ma tunaninku akan abubuwan da ke tafiyar da rayuwar duniya. Sunana Maryam Suleiman, ina tare da Gen Z 'yan uwana, tare za mu jagoranci shirin, Abba S Boy da Maryam Batul. Da fatan za ku cake a jikin screen ɗinku don ganin yadda za ta kasance, me da me za mu kawo muku. Guys.
Alright, ladies and gentlemen, kamar kullum, my name is Abba S Boy, kamar yadda kuka sani, ina daga cikin masu gabatar da wannan show din, favorite show ɗinku, wato Arewa Gen Z. Kamar yadda kuka sani, every week muna zuwa sababbin abubuwa, sababbin topics, sababbin guests, sababbin talented Gen Z daga ko'ina a faɗin arewacin Najeriya. So ku biyo mu cikin shirin domin buɗe muku boxes boxes daban-daban na abubuwan da muke tare da shi. I have Batul here close to me.
Hi Gen Zs, welcome back to another episode of Arewa Gen Z. Shiri ne na matasa don matasa kuma daga matasa. Ku biyo mu don ganin irin fasahohi, fikirori, jarumta da kuma irin rawar da Gen Zs irin mu suke takawa a duniya baki ɗaya. Don't forget, this show is also about trends, styles and vibes. Sunana Maryam Batul, I'm a filmmaker, writer, sannan kuma creative director. Let's dive right into it.
I'm a filmmaker, director.
Let's go. Za ka fara ko?
Okay, guys, it's nice to, yeah, we are fine.
Ya kuke? Are you sure you're fine?
Fine, fine.
I can see Batul is fine, looking more beautiful, but for
Fine than me.
Thank you.
Abba, I don't
It's normal. Masu kallo ma sun san da cewa there is this thing that you have against me, but I don't know.
Wanka ya bi jiki.
I
Let's take us to the trending video, number one trending video at TikTok, na waƙar Rema.
Ba daɗe ba muka yi maganar challenge ɗin da ya zo a TikTok na wannan down down, right?
Eh, the other song da
Yeah.
Na Naziru.
muka yi magana a kai.
Then ga Azaman
Azaman,
Azaman.
again.
yeah.
Like, when you look at these challenges, the way Gen Z suke contributing towards abin nan.
Ƙauna Zaman.
Yeah.
Ba ni ba na ganin akwai wani challenge wanda ba Gen Z ba ne suke initiating din shi kuma suke pushing din shi, you understand?
Ai in dai zaka ga yayi blowing
Exactly.
Yeah.
out, irin yana going viral, gaskiya Gen Z ne kawai zaki ji ki ji fa like Rema.
Yeah. And the fact that gaba ɗaya ya canja amapiano music ya koma wannan style ɗin da everyone was just like, so it was like a
Yeah, Afro, yes, Afro beat.
Gaskiya yayi switching in
blockbuster.
Because kisa, so shout out to Gen Zs out there da suke contributing towards trending din abubuwa.
a snap, ko in ce yana ƙoƙari.
Amma dai kamar yadda muka sha faɗa muku, before you jump on the trend, kusan me trend din yake all about. Like, duk da cewa Batul ta ce ita kawai inda abu
We joked about it. No, don't worry.
Eh, kawai za ta hau.
yayi daɗi ta shi.
Amma tsaya, don't worry.
Ehe.
This time around ba, na ji na yi na duba wannan meaning ɗin. It's about money,
Okay.
Kin yi research.
please.
Azaman, yeah.
Azaman, please.
Mu ko dala da
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. A daidai wannan gaba za mu tsallaka zuwa ga shirinmu na gaba, wato e-spotlight. Kamar yadda kuka sani, wannan shirin na e-spotlight yana zakulo muku, yana binciko muku, yana nemo muku Gen Zs, talented Gen Zs from all around arewacin Najeriya, masu baiwa da fikira da fasaha a fannoni daban-daban. Amma yau mun yi babban kamo, mun kawo muku wanda ba taɓa kawo muku wannan shirin ba. Muna tare da wani mystifying magician, wato Ishaq Abdullahi Daneji, wanda aka fi sani da Daneji Junior, wato shi ɗan siddabaru ne, amma yau asirin shi zai tonu, za mu kama shi a nan gurin. Idan ku shirya, give it up for Daneji Junior. Yawwa, shigo da zafinka.
A gwada mana trick ɗin.
Abun nan da kake yi na katin nan kake kulle wa mutane kai, kama da shi a nan gurin, za mu kama ka.
Eh. Okay, so yanzu what we are going to start, za mu fara da
Then a yau mai cash ne?
Eh, magana.
Zaka mana su yawa ne?
no,
Okay.
Me yasa ba
so yanzu ina so ka duba wannan, like, is it real money?
Ka duba fa da kyau fa.
Yeah.
Are you sure?
It's real, yes.
Aban gwada gaskiya.
To, mutum duba mana.
Ɗaga ta sama. Yawwa.
Yeah, it is. It is.
It's real.
Are you sure?
It has the CBN, ga abin CBN and
Yes, sir.
Okay, let me see.
everything.
So yanzu abin da za a yi, what I'm going to do is,
Yes.
Fold the money.
Okay.
Are you seeing it? I'll fold it again.
Saboda ganka da kyau.
So yanzu kana kallo?
Eh.
So yanzu na ɗora shi a haka, ba zai tsaya ba ko?
Eh.
Tabbas.
But can you try it?
Ɗora, Abba.
In yi me?
A ina?
Haka?
Eh, a hannunka ka riƙe shi a haka.
Haka?
Eh, to sai ka saki hannu ɗaya muga. So what I'm going to do is abin da zan gwada ba, kana kallo ciki ba komai ba. So I want you to watch my hand like this. Kana kallo? Sake fully. Hmm?
Mhm.
So yanzu just watch.
No way!
No.
No!
Mm-mm.
No!
No.
Mm-mm.
Wait, tsaya.
Ba gan ba.
Mm-mm. Liƙa mun.
To ka cire can ɗin hannun mana.
In kana so zan iya ba ka gani.
Ba mu da lokaci da yawa. But I'm impressed actually.
Gaskiya ƙara mana wani.
I'm impressed. I'm impressed.
A ƙara mana wani.
Ka yi ƙoƙari.
Akwai wani ne?
Yes.
So let's go for the card.
Okay. Okay.
Sabo ne.
Yeah.
So let me try and open it.
Okay. Hey.
Shock you, abi?
I am shocked. See as this money defy gravity like that. You defy every law of physics.
I swear. You defy every law of physics.
So yanzu abin da za mu yi ba, like all the cards are different, right?
Yes.
Okay.
So like I want you like to pick a card. Ina so ka zaɓi card a cikin nan.
A cikin nan?
Me yasa shi kaɗai za a dinga wani wai?
Eh, to ba batun ta zaɓa.
So kina so?
Yes.
To shi kenan. So yanzu abin da za a yi, ina so ki gani all the cards are different, right?
Yeah.
So yanzu abin da za a yi, zan yi rolling sai ki zaɓi duk inda kike so za ki ce mun tsaya.
Okay. Okay.
Kin ji?
To.
So yanzu I will roll.
Tsaya.
Na yayi miki?
Yeah.
So yanzu ina so ki picking card. Kan na gani. Sorry, kan na gani. Okay. Kan na gani.
Okay.
So za ki iya nuna wa Abba. In biki yarda da shi ba shi ma kar ki nuna mai.
Okay. I've seen it.
Na nuna mishi.
Ta gani?
Mhm, mhm.
Okay.
So yanzu abin da za a yi, duk inda ya miki kawai ki mai da katin ki ciki.
In maida shi ciki?
Eh, ki mai da wannan wanda kika ɗauka ciki.
The Indian.
Okay.
Just put it back.
Okay.
So yanzu like I will give you the card and shuffle.
Okay. Na lalata.
You don't do, you don't. Ba mu da time.
Ba ka ce kama shi zami ba?
Ba mu da enough time. Yes, ba ai mun gama yanzu dai.
A kai ma sai ka.
Kai ma?
So yanzu abin da za a yi, from 1 to 10 ki zaɓi number.
Mm.
Like just pick any number.
It doesn't have to be that number, ko?
Yes.
Mm.
Okay, na zaɓa.
One number ne?
Two.
Two, are you sure?
Yes.
Okay. So it's not two. I have like a joker.
Yeah.
Okay.
Right?
Maryam ma na Maryam take.
Na gani.
Right?
Okay.
If I'm right, this was the card you pick. Shine katin da kika ɗauka.
When na farkon nan?
Eh, na farko.
Ah.
Kin tabbata ba shi bane.
Ba shi bane.
Oh no.
So yanzu abin da amma in kika gan shi kin san wani kati ne.
Na sani, na sani.
So yanzu abin da zamuyi, za mu ajiye joker nan a nan. So yanzu abin da zamuyi, wani kati kika ɗauka?
Okay.
Nine.
Nine.
Yes.
Was it red or black?
Black.
So na Allah bani joker nan da na ajiye a nan.
Wait. Yes!
Me?
Bro, how did you do it?
Ba ni gani, ba ni gani.
This is Joker ya ajiye.
Ku duba guda ɗaya ne ko biyu, check now. Ka duba ka gani guda ɗaya ne a jiko.
No.
Guy.
Kai.
Ta yaya ka samu wannan, like how did you learn this thing? Ko ya kai ko ku da shi aka haife ka?
To gaskiya dai koya ne.
Ko ya kai.
Wow.
Wow.
So like for how long kake wannan magic?
Since when I was 17.
Normally akwai irin controversies na mutanen mu because I kamar da Niger Tricks yake yi, kasan Niger Tricks a wannan shi bai da wannan abu.
Na san Nigeria.
Mostly akan samu ƙalubale namu na community mu na Hausawa na Musulmai a ce kuna yin rufa ido ne, kuna yin kaza, kuna yin kaza.
Eh.
Ya kake dealing da irin wa'innan issues din misali?
Na mutane.
Eh, akwai shi kam sosai.
Okay, so ya kake dealing da shi?
Kawai ni na san ba a tsafi nake ba. Kawai I will just go for what I'm doing. Shine kawai.
Baka aiki da aljanu?
A'a, haba dai.
Because what did you just say? Kai, I'm still shocked. Har yanzu ban farfaɗo ba.
Amma dai tun lokacin da kake 17 ɗin nan, like how do you generate the interest? Kaga kai abin yana baka sha'awa kana so ka yi ko kuma kawai ka gane kana da baiwan abin?
Yawanci gaskiya sometimes ina daɗewa a YouTube. So ina yawan kallon American Got Talent.
Yeah.
So from there na samu passion na abun.
Wannan abu kasan yawanci mutum abin da mutum yake duk da yana da passion for the abu, yana so kuma abu ya dan ya zama mana yana da wani benefit da yake samu da shi. Shin kana iya monetizing abin nan, kana samun kuɗi da shi, ko kawai just kawai dai ka fi so ka dai birkita mutane ƙwaƙwalwa kawai?
No, ana samun kuɗi da shi.
Kai kana samu?
Ina samu.
How?
Kana samun kuɗi.
Yeah.
Kamar nawa?
Da yawa?
Eh to.
A'a, Maryam, a'a, a'a.
A zai sani da yawa ne ko kaɗan ne, ai harkar
So
Maryam tana son ta ji kwakwaf.
kuɗi sai da irin.
Hey, yes,
yanzu kaga, for example, maybe event, like ina zuwa event, maybe seminar, birthday, irin lunch haka.
Okay, yeah. Okay, yeah. Just to entertain
Yeah.
Yeah, entertain the crowd.
the crowd.
Wow.
Wow.
To amma my guy, bari na matso kusa. Harkar nan tunda ana samun kuɗi, kowa zai iya koya?
Dan Allah ki bar magana kuɗin nan.
Eh, it depend in kana son.
Calm down, Hajjaju.
Idan naira ba.
Tun da aka faɗi kuɗi.
Kin san wani abu, like koyon magic mai sauƙi ne, but to be a magician is something different.
Eh.
Oh wow.
Kin gane?
Ku jira.
Su waye kaman role models ɗinka? Sannan kuma suna ƙarfafa maka gwiwa when it comes to this?
Number one, Niger Tricks.
Yeah. Shout out to Marafa Niger Tricks.
Marafa, yes.
Yes.
So sometimes in ma wani abu ya ɗan shige mun duhu, nakan tambaye shi.
So ba mu da lokaci, amma dai a nan za mu bakka, ka gane? But idan muka dan ƙara natsawa next time muna so ka dawo, za mu dawo, saboda sai mun kama ka. Yau ba mu kama ka ba. Amma sai mun, yes, for sure, for sure, for sure.
Gaskiya, amma dai za mu kama shi confirm dole.
Masu kallo, da fatan kun nishaɗantu da wannan baiwa da wanda Naji Junior yake da shi, kuma da fatan za ku ci gaba zama inspired na gurin fito da basiran ku da fikirorin ku na fanni daban-daban. Kar ku manta, yana nan a Instagram @deneji_jr. Ku ci gaba da following din shi, ku support din shi. Idan kuna ganin kuma za ku iya kama shi, da mun kasa kama shi yau, to sai ku je ku bi shi a Instagram. Bari mu je mu dan huta, idan muka dawo we have a lot more in store for you.
So barkanmu da dawowa. Mun saba baku mamaki, amma kafin mu tafi hutu sai aka sami Daneji ya zo ya ba mu mamaki da mu da ku baki ɗaya. Na san ba mu kaɗai ya bawa mamaki ba.
Ishokos mun
Please oh, please oh.
In shokos abun ba na wasa ba ne ba.
no be smart.
Amma dai yanzu za mu shiga segment ɗinmu na gaba, wato Make a Difference. Kun sani Make a Difference segment ne wanda muke shigo muku da Gen Zs, matasa wanda suka yi shura akan abubuwan da suke yi, suka zama namba ɗaya, suka yi nisa a duniya, inda suke making a difference kuma suke sa mu alfahari a matsayinmu na Gen Zs 'yan uwansu. A yau za mu karɓi bakuncin Salim Yunusa, freelance journalist ne kuma communication strategist. Haka zalika shine founder na Poetic Wednesday Initiative. Organization ne wanda ya shura wajen promoting abubuwa, activities a Northern Nigeria. Idan kun bani dama, Salim Yunusa, please come in. Barkanka da shigowa.
That one.
Ranka ya daɗe.
Okay.
Shi wannan organization ɗin naku na Poetic Wednesday Initiative, tabbas me yake yi, wani irin activities yake yi?
Initiate.
So gaskiya duk wani abin da ya kankama akan literature haka, literary activities kamar poetry haka, rubutu, workshop, yin festival, muna yin su. Kuma ba wai kawai a Kano ba ne ko a Kaduna, muna da presence a states guda takwas a Arewa.
Masha Allah.
So muna ganin yadda za mu taimaka ma yara da matasa akan ganin ya za su yi su channeling ɗin wannan poetry ɗin da yake cikinsu. A discovering talent.
Tabbas.
A matsayinka na curator, ko mu ce wanda suke cikin wanda suka ƙirƙiro abubuwa haka na shafi poetry, wa'innan abubuwan da kuke ƙirƙirowa, ta ya kake iya ganin zai iya kawo ci gaba a culture na arewacin Najeriya? Kuma ta ya kake ganin wa'innan abubuwan naku zai iya promoting mutane a arewacin Najeriya, kuma wani tasiri zai iya yi a zuciyar matasanmu na arewacin Najeriya?
So wayannan dai su festivals nan da muke yi, ba wai kawai muna son mu ga an zo ba ne an taru an yi turanci an tafi.
Ƙwarai.
Abu ne wanda yana ɗabbaka tarihi, yana ɗabbaka talent da creativity, sannan kuma muna celebrating ɗin ma wanda suka daɗe suna yi.
Ƙwarai.
Idan ka duba yanzu, Hausa yana daga cikin manya manyan yarukan da ke duniya, ba ma Afirka ba gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske, ya.
Amma a ce babu wani taro da ake don celebrating, don promoting ɗin shi.
Yes.
To mun fara yin shi ne don mu ga ya za a yi a haɓaka yaren Hausa.
Salim, idan za ka yi kana rubutun poetry and everything, idan za ka yi collaborating da one poet or artist, waye zai zama? Kuma don me yasa za ka yi picking?
Tambayan yanzu shine ɗan Najeriya ko kuma ko ina?
Global. Amma dai gida. To, shikenan dai.
So gaskiya ina jin a duniya akwai wani poet wanda ake ce ma Buna Muhammad.
Oh wow.
Yana yin nasheed haka, nasheed poetry yake.
Nasheed, yeah.
So gaskiya he's one of the first poets da na fara saurara nake jin daɗin kuma poetry nashi, kuma I'm inspired by him. A nan kuma zan iya cewa akwai Deborah Johnson a Kaduna.
Yeah, Deborah.
So ita ma I love her poetry sosai.
She is so good gaskiya.
Wow. A shekaran 2021, 2021 kenan, an baka award na Outstanding Literary Promoter in Northern Nigeria.
Da kuma wasu abubuwan ma da dama, awards da kake samu. Ta ya wa'annan abubuwan suke ƙara baka ƙwarin gwiwa na ci gaba da abubuwan da kake yi da ma creating wasu sababbi?
So da na same su na ji daɗi, kuma ya nuna kaman cewa ana ganin abubuwan da kake yi ko da mutane da immediately around you ba su gani.
Gaskiya.
So alhamdulillah dai I was happy da na same su, kuma more are coming. Ko yanzu akwai wani wanda suka yi nominating ina a Lagos. So it shows that ko da a gida ba a yi celebrating ɗinka ba, duniya tana ganin abin da kake yi.
A waje ana recognizing.
So misali, a cikin ayyukan da ka yi, literary works ɗinka, poetry ɗinka da sauransu, wane ne the most outstanding a ciki, sannan wane ne favorite ɗinka?
Akwai wanda na rubuta na Ya Ku Mutan Arewa, wanda yana kirari ne ga matasan Arewa su farga, su yi abin da ya kamata dai lokacin da ya kamata.
Okay. Za ka ɗan yi mana shi kaɗan mu ji?
Eh, kamar yadda dai sai an
A'a, ban haddace ba.
Ko lines biyu ne.
tirsasa ko ba shi ba, kamar yadda dai sai an tirsasa ga ɗin nan, mu ma a nan yana daga cikin wajibi.
Ko line kuma mun tirsasa ka ko kaɗan ka mana.
Kaman akwai inda nake cewa, ya ku mutan Arewa, shin ya aka bar ku a baya, ɗauke da jahilci mafi nauyin kaya.
Wayyo.
Ku yo me hasken rana, so something like that.
Ya saboda wannan punchlines ɗin nan da wurin da ya.
Yeah. So
Wow.
Abubuwan da
yeah, I think that's one of my favorite pieces. Sai kuma wanda kwana biyun nan da na ga yana ta trending akan na Bazazzagiya da na yi kwanakin baya.
Eh, Bazazzagiya.
So
Ka ɗan tsokani bazazzagiyan ne ko kuwa?
Shi ma za mu iya jin sa Bazazzagiya?
a'a, ni Bazazzage ne. So yana rubuta ma,
Okay. Wata habibiyar ka.
Ta Bazazzagiya haka.
to ni
A cikin
Ya.
kada in faɗa yanzu ku sa ni cikin matsala.
Bazazzagiyar. To amma ka ɗan ba mu ko two lines ne shi ma nashi mana.
Na Bazazzagiya.
A maybe sirri ne na bazazzagiyan nan ko?
Na Bazazzagiyar. A haba.
A'a, ba sirri ba ne gaskiya saboda ya ɗan bazu.
Okay.
So I think a cikin wannan nake cewa zan iya daina yin bacci har abada
Huh.
An zo wajen.
dan in dinga tashin ki sallan safiya.
Kai.
Huh.
So,
Kai ne Sharukan ɗin masu rubutu kenan.
okay, lallai. So yeah, I think wannan I love it so much saboda I was touching a little bit about Zaria history and places. And that's what poetry does to me. I want to bring life to wurare. Kaga wanda bai taɓa sanin Ƙofar Doka ba ya san Ƙofar
Ya san
Ya sani a poetry ɗinka.
Doka ta wannan.
ƙofan doka sure.
So I think I really like that saboda wannan. Yeah.
Bari na baka drink.
Yeah, saboda wannan bazazzagiyan da ya waƙe ɗan yi cooling my energy.
Okay, thank you. Yeah.
Salim, like duk time ɗin da muka je Cafest ko Hibaf, kullum kana yawo, kai ne a nan, kai ne a nan. Ta ya kake unwinding ka ɗan yi recharging ka huta bayan irin waɗannan events ɗin?
To gaskiya ina son karatu. So duk in an gama wannan hayaniyan nan zan shiga zan so in, thank you so much.
Bismillah.
Na gode.
You're welcome.
Zan so in zauna a ɗaki in ɗan karanta littafin haka da nake so, ko ɗan kaɗan kalla movie haka, ko kuma ka fita ka hau dutse ko ka je ka ɗan ga nature dai haka. I really love doing those.
Yeah.
Shin a yayin da kake kallon nan, na san definitely akwai masu kallon mu, wani irin jan hankali za ka yi ga Gen Zs out there da kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa na ganin sun riƙe abubuwan da suke yi, maybe poetry ɗin ne, maybe wani talent ne daban-daban misali?
Tabbas. So gaskiya abin da zan yi kirari, na san mutane da yawa suna alaƙanta Gen Zs da rashin ji haka, da taurin kai da rashin tarbiyya.
Exactly.
Mm.
Amma ni gaskiya I find Gen Zs interesting saboda mutane ne wanda suna da
Thank you very much.
You no go clap?
hazaƙa sosai.
I have class.
Okay.
Mutane ne da suke da hazaƙa sosai.
Exactly.
So just channeling it the right way shine za ka ga sun yi excelling a duk inda suke 'yan Gen Zs ɗin nan.
Exactly.
Ƙwarai da gaske.
So abin da zan ce ma Gen Zs shine ku yi haƙuri. Wannan garajen nan da hanzari da ake time ne.
Yes.
Just take it slow and you get there.
Ƙwarai da gaske.
So muna ƙwarai da gaske.
Muna godiya ƙwarai da gaske Salim, we are proud of you.
Na gode sosai. Thank you for having me.
Arewa Gen Z is proud of you. Mu ma Gen Z, we are all proud of you.
We are.
Muna alfahari da kai.
Ke ma Gen Z ne?
A'a, ni ba Gen Z ba ne ba.
Okay. To.
X ce.
Na gode da tambayar nan da ka mata.
I want a picture.
1-0.
I want a picture, Salim.
Wow.
To Gen Zs, kun ga yadda ya kasance tare da Salim Yunusa, inda yake kawo irin nashi bambancin a rayuwa, irin jagorancin da yake kawowa a rayuwa. Muna alfahari da shi a matsayin mu na Gen Zs. Duk da dai ya ce ni ba Gen Z bace ba, amma ba komai, na karɓa. Kar ku je ko ina, ku jira mu, muna dawowa.
Hi Gen Zs, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. One fact da muka manta ba mu faɗa muku ba shine Salim fa yana daga cikin jerin matasa wanda aka ce su ne 30 under 30 by PR Nigeria, the Daily Newspaper.
Like creative industry ɗin nan suna bala'in birge ni.
Ki ce mu nan muna zaune da mai record ne a muka bashi wuce.
Sosai, sosai, sosai. And they are not only like doing just like abin da suke ko literature, duk suna combining din shi ne da social activism, which is, it's all about the impact when you look at it.
Gaskiya gayan fa ya burge ni.
Kuma yana generating audience sosai.
Kin gane?
Well, Za mu tafi Africa in 60 seconds, wato Africa a cikin dakika 60.
Magana na gaskiya.
Ku biyo mu.
Buhari Abubakar Usman, matashi mai taimakawa matasa, musamman mata da ƙananan yara wanda ake safararsu daga jiha zuwa wata jihar ko kuma daga wata ƙasar zuwa wata ƙasa don cin zarafinsu. Yakan jajirce wajen ganin an ceto rayuwarsu da ƙwato musu haƙƙinsu da inganta musu rayuwa shine babban burinsa. Daɗin daɗawa, yakan nema wa matasa aikin yi domin dogaro da kansu. Shine Active Executive Director na Siloha Nigeria kuma shine coordinator na One Network ECOWAS Mission. Matashin mai matakin diploma a Civil Law da Bachelor of Science da kuma digiri akan International Relations yakan yi ƙoƙari domin inganta rayuwar matasa. Shahararre mai barkwanci kuma mai shagube akan kafafen sada zumunta, wato Bello Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello. Ya ƙware wajen tura saƙonni ta hanyar barkwanci da kuma nishaɗi. Wannan matashi wanda ya karatunsa a ƙasashe wanda har sai da ya kai matakin PhD, ciki har da karatu akan fim, ya yi ayyuka da dama kafin ya fada cikin barkwanci gadan-gadan, kamar su food vendor, construction, fabrication, sai da kayayyaki akan kafafen sada zumunta da dai sauransu. Yanzu haka dai malamin primary ne a ƙasar Sin, wato China, wanda yake zaune tare da matarsa Sahura.
Zuwan ne kake so a kwato maka a ciki? Kujerar ta shugaban ƙasa ko kuma wayoyinka guda biyu?
Woo! I'm amazed. Welcome back to Africa in 60 Seconds. Mun je mun dawo.
Jira, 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 jira. Yana da masoya and at the same time yana da makiya. Social media, duk sanda yayi abu wasu na so, duk sanda yayi abu.
Yeah, ai dole ne.
And then the funniest part is shi Dan Bello is, I think he is neutral, kowa yana tabawa.
Wasu kuma ba sa so.
So abin da ke ban dariya a social media shine in ya taba wannan camp din, yan camp just ta jin daɗi, suna jin daɗi.
Sai wayannan su
So idan ya zo ya switch ne kuma camp ɗin nan, sai ki ji wancan sun yi shiru, wayannan sun ɗauka.
Ba za a yi bombing ɗinsu ba.
Su dinga Ni fa abin da yake burge ni yanda yake haɗawa da comedy.
But he's doing an amazing job.
It's educative, zai ba ku information sosai, sannan kuma ya haɗa da comedy at least it will
Very entertaining.
Yeah. Then we have
refresh your memory or anything. Then muna da Buhari Abubakar shi ma mai taimakawa mutane.
Buhari Usman. Wow, he is doing, saboda irin wayannan ana kamar ma an manta kamar akwai irin overlying problems ɗin nan a ƙasa. So dole mutane irin su ne suke zuwa suke wayarwa da mutane kai.
Wallahi we have them. Wannan matsala na safara, human trafficking ɗin
And he's really doing great.
Mata.
Everywhere.
ya yi yawa.
Musamman mata.
Akwai shi locally.
Kuma ba a taking din shi serious.
Yawwa, akwai shi locally, akwai shi internationally. Wasu ma sanda aka kai su wannan ƙasa an ƙwace musu passport ɗinsu, there is no way da za su dawo gida.
Wasu kuma za ki ga ma ba ma aikin ake kai su su yi ba, wanda ake kai su aikin ma nasu yana zuwa da sauƙi, wasu ba aikin ake kai su, otherwise za a kai su wani abin su je su yi.
Ba su ma san fa me suke kuma agents ɗin ne maƙaryata.
So Buhari Usman, muna jinjina maka ƙwarai da gaske wannan abin da kake yi, kuma muna fatan definitely zaka samu ƙalubale, zaka samu challenges, amma muna fatan zaka jajirce ka ci gaba da yin wannan abin da kake, saboda ko ba komai ka zama one of the voice of the voiceless, ko ba
He is, he is.
Masu kallo, bari mu tsallaka mu je that one thing. Maudu'in mu na yau shine menene wannan abun guda ɗaya da zaka faɗa ma boss ɗinka, wato zaka faɗa ma mai gidanka, ta iya yiwuwa na gurin aiki, ta iya yiwuwa na kasuwanci, ta iya yiwuwa na kowane fanni. Bari mu je mu ji daga bakin Gen Zs kafin mu dawo mu ji daga bakin wayannan 'yan mata.
Ubangiji Allah ya saka masa da aljannar Firdaus.
Allah ya bashi gidan aljanna dan yayi min komai a rayuwa.
Gaskiya ni dai ba abun da zan ce masa, sai dai in muka je can Allah ya mana hisabi.
Gaskiya ubangidana mutumin kirki ne, shi ya mun komai a rayuwata, da bazarsa nake rawa.
Ubangidana mutumin kirki ne, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ɗora mu a hanya madaidaiciya.
So zan gaya masa kawai isa ya ji tsoron Allah ko da yaushe, ya ƙoƙari ya abin da zai kai shi ga inda rayuwa take tana canza a kowane yanayi.
Abin da zan gaya mai shine cewa da Allah ya dinga bani takalma masu kyau domin wasu su gani kuma su yi sha'awa akan wannan takalma.
Gaskiya ni mai gidana ban ji daɗin abin da ya mun ba. Sakamakon a dalilin na dawo makaranta ne ma ya sallame ni daga gurin aiki.
Ya nemo kuɗi mu bunƙasa harka.
Ya yi tsakani ga Allah, ya daina cutar mutane. In an kawo waya, in dai ba sikirin, ya ce kurin babu, in akwai kada ya ɗauko tsoho a madadin sabo ya rinƙa sa.
Ba abin da ce mai gidana irin ci Allah saka alheri. Mai gidana ya mun komai, ba wai da ba ne ba, tafiya sai da komanda wallahi.
Mai gidana, a ban mai kayansa, kayansa ne.
To barkanmu da dawowa daga dawowa Anthony. Kaji abubuwa daban-daban. Abu mai kayansa tana daga cikin one of the
Mai kayansa.
Haƙƙinsa ne.
trending slangs da suke trending yanzu, and kin ga wannan ya ce shi abin da zai gaya ma boss ɗin shi shine ya faje ya nemo kuɗi domin
Wani kuma ya ce shari'ar kuma sai a can. Ka san wannan babban magana ce.
Wannan akwai case.
Ba ma abin da za mu yi solving ba ne ba
Amma muna dan Allah ya haƙuri ya yafe, ba mu so a je can ana wannan case, saboda cases ɗin da za a can suna da yawa, ya haƙuri ya yafe.
Well, ni gaskiya ina da bosses masu kirki, kuma boss ɗina ina so in ce mata thank you. Muna godiya ƙwarai da gaske, ranki ya daɗe.
Well, yeah.
Lokaci ya yi da za mu yi rawa. To amma kafin mu tafi, Batul, ai musu sallama.
To, Gen Zs, I want to say one thing shine masu procrastinators, sis, brothers, a daina jinkirta aiki. If you know kana da aikin da za ka yi, da Allah a daina procrastinating, a je kawai a je a yi shi. Because kuna delaying success ɗinku. And mu ba ma son haka, muna son kullum mu dinga kawo ku ana abubuwa. In kuna procrastinating ɗin nan akwai matsala.
Well, kaman kullum idan muka zo kulle shirin nan, muna ƙara jinjina muku masu kallon mu da kuma goyon bayan mu, sakonnin ku da kuke turo mana da na jinjinawa na kuma nuna ƙoƙarin kuma ku shigo don a dama da ku. Muna jin daɗin haka, kuma muna ci gaba da ƙoƙarin nemo ku a duk inda kuke, talented Gen Zs out there, kamar yadda Batul ta faɗa.
Mu ɗauko wanda suke from the negative side mu da su side ɗin da muke.
True.
Amma kafin nan fa za mu je mu ɗan girgiza, mu ɗan rausaya da wani waƙa na Abba mai daɗi.
Kwalliya ya mata mana, mana, kwalliya ya mata mana. S-boy ne, mana. Ko da ba ta kwalliya ba, yarinyar nan tana da kyawu, naturally tana da kyawu. Bayan ta yi kwalliya kuma sai ka ganta ta ƙara kyawu.